Matan ba sa ganewa. Ku kuma maza idan ana yi muku, ku kuma wani zubin ba kwa gani, hankalinku ba a nan yake ba. Kuma don Allah ku dinga karkatar da hankalinku kuna ganin abin da matanku suke muku. Kuna nutsuwa, kuna saurara, kuna ba wa matanku haƙƙinku na mazaje a cikin gidanku. To idan kuka yi haka shine za ku ga rayuwar ta tafi daidai. Ana samun duk abin da ake so, zaman aurenku ya yi albarka tsakaninku da ku da matanku. Kaga ana ta samun zuri'a ɗayyiba. To abin da ya kamata kenan. Ba wai kai namiji baka kula ba, ke ma mace baki kula ba, sai kaga an zo auren yana haka haka. Shi aure an fi so idan aka yi mutuwa ce za ta raba. Duk wani ɗa namiji da ƴa mace in har iyayensu suka haɗa su aure, to addu'a ɗaya ce, mutuwa ta raba su. To kuma dole dama an san za a mutu, shi yasa ake cewa mutuwa ta raba. Da ba mutuwa, addu'a za a kai musu su kasance har abada tare. To dama akwai mutuwa, shi yasa ake addu'a Allah ya sa mutuwa ta raba. Ba wai wani abu ba. To especially mata suna jawo abin da maza suke sakin su. Kamar mace ba kula a cikin gida, babu tsafta, babu shara, babu wanke-wanke, makwancinki da ke da mijinki gurin da za ku kwanta, ku yi rayuwa aure, ya ji daɗin ki, ki ji daɗin shi, babu gyara. To gaskiya namiji ba zai so wannan ba. Shi namiji ko ya ya shigo cikin gidan matarsa yana son ya rinƙa jin ƙamshi a cikin gidan matarsa. Fi sabilillahi mata ku gyara. Kun gani nan? Ƙaddara ce kawai. Ita in an ce ƙaddara, to dama tun lokacin da aka halicci ɗan adam, wannan ƙaddarar dama tana tattare da shi. Duk abin da zai faru da shi a rubuce yake, babu mistake, sai ya faru da shi. To idan kuma ya yi tawakkali sai ya cinye jarabawar Ubangiji. To shi aure baya ni in har wani soyayya da wani ladabi da biyayya da tsafta da waye in har zai samu wannan mace da namiji su kasance har abada babu rabuwa. To ni na san har abada ba za mu rabu da mijina ba. To kawai ita ƙaddara in ta zo babu yadda za ka iya, sai ka yi haƙuri, ka yi tawakkali. Sai Allah ya sauya ma da mafi alkhairi. Kuma ga shi nan in dai kana addu'a dama sai ka ga alkhairin yana ta samun ka. To don Allah mata ku kula, a dinga tsafta, a dinga gyara, a dinga tsafta. Maganin nan ma insha Allahu in Allah ya yarda kuna sauraron mu nan ba da daɗewa ba. Duk wani magani na gyaran nonon ne, na gyaran gaban ne, na matsin ne, daka ne, sha ne, na ƙarfin mazan ne, dukansu gaba ɗaya duk muna nan muna tanadin su in Allah ya yarda.